Yau 3 ga watan Disamba shekara ta 2024, wanda kuma ya sa'a da 21 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Ministar gwamnatin Buhari Sadiya Faruk za ta bayyana a gaban EFCC. A shekara ta 2019 ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Sadiya Umar Farouq a matsayin ministan agaji da walwalar al'umma. Rahotanni sun ce ministan jin ƙai a gwamnatin Muhammadu Buhari Sadiya Umar Farouq za ta bayyana a gaban ofishin hukumar yaƙi da hana cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC bisa zargin almundanar naira biliyan 37. Bayanai sun ce a makon jiya ne hukumar ta aikewa da tsohuwar ministar goron gayyata sakamakon wani bincike da hukumar ta kaddamar a kan aikace-aikacen ma'aikatarta a lokacin da take riƙe da mukamin tsawon shekara 6. Ana bincikenta ne a kan zargin hannu da a badakalar halasta kuɗin haram na fiye da naira biliyan 37 da miliyan 170 da wani ɗan kwangila James Okete ya aikata. Wata majiya ta a EFCC ta tabbatarwa da manema labarai cewa ba shakka hukumar ta gayyaci tsohuwar ministar, amma ba ta yi wani ƙarin haske ba. Sadiya Umar Farouq ta fitar da wata sanarwa a ranar Litinin cikin makon jiya tana musanta zargin hannu a badakalar da ake zargin James Okete da aikatawa. Ta jaddada cewa ba ta ma san mutumin da ake magana a kansa ba. Jaridar Punch ta ce tuni hukumar EFCC ta gayyaci ƙarin jami'ai da suka yi aiki da Sadiya don samun ƙarin haske kan yadda ma'aikatar ta tafiyar da al'amuranta a cikin shekaru 6. Akalla mutane 103 ne suka mutu a harin bama-bamai biyu da aka kai kusa da kabarin janar ɗin Iraq Qasim Soleimani ranar addu'o'in cikarsa shekara 4 da rasuwa. Kafar yaɗa labarai ta Iran ta ce gwamman mutane ne suka jikkata lokacin da bam ɗin ya tashi cikin dandazon mutane a masallacin Sahel Al-Zaman a kudancin birnin Kerman. Kafar yaɗa labarai ta ambato mataimakin gwamnan Kerman na cewa harin na 'yan ta'addanci ne. Wani bidiyo da ya yaɗu a shafukan sada zumunta yana nuna gawawwakin mutane birjik a sheƙe a ƙasa. Kawo yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki nauyin kai harin ko kuma dalilin hakan. Sai dai a shekarun da suka gabata ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi ba sa jituwa a yankin Gabas ta Tsakiya, wato IS da na mabiya Sunni sun sha iƙirarin kai mummunan hare-hare kan jami'an tsaro da wurin bautar mabiya mazhabar Shi'a. Ana kallon Soleimani a matsayin babban mai ba da agaji a Iran baya ga jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei kafin kisan da Amurka ta yi masa a harin jirgi maras matuƙi a ƙasar Iraki a shekara ta 2020. Yahya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.